Daga nan gurin sai shirku ta'a, shirka ta da'a da biyayya. Wa za ka yi wa da'a, wa za ka bi? Shi yasa kuka ji jiya na matsa akan da'a da biyayya. Wa za ku yi wa da'a, wa za ku yi wa biyayya? Akwai aya cikin suratul Tauba da Ubangiji ya zargi Yahudawa da Nasara, yace ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sun riƙe manyan malaman su, sun riƙe masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Sun riƙe Annabi Isa a matsayin abin bauta ba Allah ba. Bayan ko ba a umarce su da komai ba sai don su kirayi Allah shi kaɗai, kar su sa masa kishiya. Adiyu bin Hatim wani mutum ne da yake Kirista a da, sai ya zo wajen manzon Allah da katon cross a wuyansa, ya ce da shi Alkur'ani ya ce mun riƙi malamanmu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, kwata-kwata mu ban bauta musu ba. Alkur'ani ya zarge mu da laifin da ba mu yi ba, ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Sai manzon Allah ya ce ba su taɓa kawo abin da yake kun san halal ba ne ba suka haramta muku shi da son zuciya kuka bi? Yace eh, in dan wannan kan da wannan halal suka haramta muku gabe. Ce eh. Shin kuma ba su halatta muku haram ba, abinda kun san haram ne a koyarwar littafin ku, amma suka zo suka halatta muku da son zuciya kuma kuka bi? Yace wannan ma akwai. Sai manzo Allah ce fatilkal ibada, wannan ita ce ibada din ai. Ashe kaga anan ba a nufin ka je ka faɗi gaban wani ka yi masa ruku'i da sujada yadda ake wa gunki sannan kai bauta. Yayin da wani ya halatta maka abin da ba halal ba, haramun ne ya halatta maka shi, halal ne ya haramta maka shi kuma ka bi, ya shar'anta maka wata sabuwar ibada da ba ta da asali cikin koyarwar manzon Allah, kuma ka san haka bisa ga ɗan ilimin da Allah ya baka kuma ka bi, ya kawo maka.